Kuma duk lokacin da ka zo za ka yi wannan da'awar, to wa'yancan fa sai sun yi ta maka shari, su ce ka zage su, ba ka san annabi, ba ka kaza, ba ka kaza. Me ba a gaya wa annabi ba? An ce zagin gumaka yake. Ita kalmar zagin da aka jingina wa annabi ai rashin mutunci ne. To amma haka sunnar ta gada, in dai zaka ce ai gaskiya sai an ce ka zagi wani. Ya zagi iyayen gijinmu, yayi kaza, yayi kaza, ka daina zagan mana iyayen giji. Ai na ya zage su? Kawai dan ya ce ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa, shine zagin? Dan an ce shehi baya rahama, shehi baya ba da arziki, shehi annabawa ba sa ba da arziki, Allah ke ba da arziki. Fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilaihi turja'un. Annabawa ba sa ba da ɗaukaka, wa ke ba da ɗaukaka? Allah. Man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'a. To sai a ce ka zagi annabi, ina zagin a ciki? Ka zagi shehi, ina zagin a ciki? Allah ya ji kan Malam Jafar. Yace daman in aka ce ba ka son shehuwa ne, me laifinka? Shi ma muridinsa baya son shehin ɗayan. Ba wata aya da ta ce sai ka so shi. Ba inda wani nassin Qur'ani ko na hadisi ya ce rukunin imani sai ka so ne. Ta aka kawai ka so muminai. In shi mumini ne shikenan ya shiga rububi. Amma a ware a ce maka wajibi ne sai ka so ne, babu inda nassi ya ce. Amma umuman Allah ya ce ku so muminai, duk mumini ku ya shiga ciki, wane bai fi wane ba. To amma me yasa shi aka bashi kujera ta musamman? Kaga son zuciya ne, so ake a dora wa mutane wani nauyin da Allah bai dora musu ba. To idan ana so a haɗa ka faɗa da masu hankali, ana so a haɗa ka faɗa da musulmi, sai a ce baka son annabi. Kuma wallahi ƙarya ne, fakewa aka yi da wannan, shehu ne baka so, shehu ne kawai baka so. Duk wannan tada jijiyar wuya da kuke gani, abin da Malam Idris kawai ya faɗa na farkon nan shine fa damuwar. Wannan shine damuwar, ba na neman taimakon shehuwa na shehuwa na a nan rigimar take. Amma ba magana annabin bace ba, ƙarya ne wallahi. Ƙaramar jarrabawa yanzu in Allah ya raya mu nan kaɗan Rabiul Awwal za mu zo. Na baka assignment, ka kalli maulidin annabi ka jira na shehunne ya zo ka gani. Nawa ya fi cin kasuwa? To shine daman abin da ake so a je gare shi, inda ake so a kai kenan. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu dace. Da haka idan aka ce baka son annabi, duk mai hankali an yi calling attention ɗinsa, duk musulmi an yi calling attention ɗinsa, yanzu zai zo ya taya faɗan. Amma da ce aka yi baka son shehun ɗariƙa kaza, wani ma ba zai juyo ya kalla ba, to sai me? Ina ya zo a cikin Qur'ani? Ina ya zo a cikin hadisi? Akwai shi a alari? Akwai shi a qawaidi? Akwai shi a Izziya, a risala, a muktasar? Duk babu shi. To dan me zaka lizanta min shi? Kai kaga dama ka ɗaukar wa kanka. A sauka lafiya. Me laifi na a cikin wannan? Yadda ba ni da ayar da zan lizumta maka kaso shehi na, ba ka da ayar da zaka lizumta min in so me? Shehinka. Ba ka da wannan ayar. Amma ina da ayar da zan lizumta maka kaso annabi. In kana son zaman lafiya, mu haɗu a nan. Mu haɗu a abin da muka haɗu, wanda muka rabu kowa ya je ya nasa. Ba shine zaman lafiya ba? Me laifi na a cikin wannan? Annabawa ba alloli ba ne. Annabawa ba sa tarayya da Allah cikin komai nasa. Annabawa bayin Allah ne, bal fiyayyun bayin Allah. Duk wanda ya mai da wani annabi matsayin Allah, ba ma shehi ba, annabi, sunansa kafiri, sunansa mushriki, ko yana sallah. Kiristoci suna sallah, amma Allah ya ce sallar su aikin banza ce saboda suna shirka. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Kafiran Makka suna sallah, suna dawafi ga Ka'aba, amma tare da haka suna shirka. Allah ya ce kada su sake zuwa Ka'aba. Ba ma son sallar su, ba ma son dawafin su. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Dawafi fa suke zuwa su yi, zuwa suke su yi ayyukan alheri a gindin Ka'aba, su ciyar da alhazai kyauta, su yi kaza, su yi kaza, amma tunda suna shirka Allah ya ce kar a sake barin su su zo, ba ma buƙatar su a wajen.
Dan a nuna maka shi tauhidin shine kashin bayan tafiyar. Annabawa sukan ɗauki tsawon lokaci suna magana akan tauhidi saboda muhimmancinsa. Irin yadda mai gini duk ɓata lokacin da zai wajen foundation bai yi asara ba, domin in foundation bai ginu ba, duk abin da zaka gina akai sunansa me? Aikin banza, rusasshe. Annabi Nuhu shekara 1000 ya ba 50 akan tauhidi kawai ake gwagwarmaya, saboda in tauhidin bai samu gindin zama ba, sallah ba ta da aiki, ba ta da amfani. Ba za ka yi sallah Allah ya karɓa ba, ba za ka yi aikin hajji ya karɓa ba, ba za ka yi salati ya karɓa ba, ba za ka yi zikiri ya karɓa ba, in dai akwai shirka a ciki. Mutanen Makka suna bautar Lata da Uzza, za su zo Ka'aba su ce labbaik Allahumma, ya ce la labbaik. Amsawa ka a ce ba za a amsa ba, la labbaika wala sa'adaika. Saboda me? Saboda shirka. Rusa aiki take yi, ba aikin farar hula ba. Allah ta yi ko annabi ne ya mun shirka sai na rusa aikinsa. Walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ya san annabi ba zai shirka ba, amma ya nuna maka girman hadarinta, kuma ya nuna maka red line ne ba a ketarawa. Duk matsayin mai matsayi ya ketara wannan layin, Allah yana fatali da shi. Annabawa da Allah ya jero guda 18 a cikin Suratul Ma'ida, a ƙarshe sai ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Wallahi duk in sun yi shirka sai mun rusa su. To ina kuma ga wani shehi, ina ga wani muridi, ina ga wani muqaddami ko mu'akhkhari? Duk wanda ya taka Allah akan shirka, billahi lazi sai ya taka shi. Duk wanda ya taba Allah akan haƙƙinsa na tauhidi, wallahi sai ya taba shi. Kuma duk wani ƙasƙanci da kasan duniya tana ciki, shirka ta ja mata. Haɗarin da shirka take jawo wa duniya rushewa, ba dan haƙurin Allah ba. Duk wata ɗaukaka da kasan an samu a duniya, tauhidi ne ya ba da ita. Mafi ƙololuwar ɗaukaka ita ce ɗaukakar ulul azmi minar rusuli, tauhidi ne ya ba su. Amma yau a zo ana maganar tauhidi, sai zama tauhidi shine bako, shirka ita ce yar gari. Saboda mutane ba su san ina suka fito ba, ba su san ina suka dosa ba, saboda sun saba jin kalmomin shirkar har sun zama a jikinsu, har ma in an faɗa tsigar jikinsu ba ta tashi. Ya laita qaumi ya alamun. Innahum in yadhharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim wa lan tuflihu idan abada. Wallahi in kuka bari shirka ta yi kaka gida akan ku, to za ta jefa ku a bala'i, kuma wallahi ku da rabo har abada, la a duniyar wala a lahira. Zaman lafiya ba za ku samu ba a duniya, a lahira ma ba za ku samu ba. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Ubangiji ya ce in gaya muku wanda suke samun zaman lafiya da tsaro da kwanciyar hankali, to su ne wanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba. Wannan su suke samun kwanciyar hankali, su suke samun zaman lafiya, su suke samun natsuwa duniyarsu da lahirarsu. Allah ka ba mu natsuwa duniyarmu da lahirarmu. Allah ka tsare mana imaninmu, ka tsare mana tauhidinmu, ka raba mu da shirka.